Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu.
Idan akwai malamin da yake jin tsoron ya faɗi gaskiya, to mu ba ma jin tsoron kowa sai Allah.
Ci da addini kuma ya ci da addini.
Idan akwai malamin da yake ganin ya razana wajen faɗar gaskiya, to ni ba shi bane ba. Na je gidan sarki, na yi wa'azina, na fito lafiya, kuma sarki ya gamsu kuma ya mun godiya. Na je gidan gwamna, na yi wa'azina, gwamna ya gamsu, har aka bani abinci na ci, gwamna ya mun godiya. Na shiga fadar shugaban ƙasa, na shiga lafiya, na fito lafiya, kuma na yi wa'azina lami lafiya kuma an karɓa. Ina ne ya rage min a duniya? Na je gurin aiji na ƙasa, na zauna da shi, na yi masa wa'azi, da yake shi ma mai karɓar gaskiyan ne, kuma ya karɓi wa'azina kuma ya mun godiya. Ina ne ya rage mun? Babu. Jama'a, mu koma ga Allah, wallahi. Wallahi sai mun koma ga Allah za mu zauna lafiya a ƙasar nan. Sai mun daina wa junanmu sharri sannan mu zauna lafiya a ƙasar nan. Sai mun yi wa kanmu adalci, mun ji tsoron Allah, sannan Allah zai sa mu ji daɗin zaman duniya. Me duniya? Da akwai tausayi, akwai imani, akwai jin ƙai. Yanzu fa kowa aljihunsa yake yi wa. Dole bala'i ya baibaye mu. Da ka ga mutum Allah ya rufa masa asiri, ka dinka jin haushinsa kenan, kai masa sharri. Kuma auliya su mutu, in ba za ka faɗi alkhairi ba ka yi shiru. Amma kullum sharri muke wa junanmu, shugabanninmu ba ma yi musu addu'a, shugabanninmu ba ma yi musu adalci. Kullum muna cikin zagin shugabanni, babu tausayi. Maƙocinka yana cikin wani hali, ba za ka iya bashi daidai da gero kwano ɗaya ba, sai ya mutu sai a tafi a kinkimi shinkafa a je a kai gidansa. To tun da raina duk wanda zai taimake ni ya taimake ni. Bayan na mutu duk mutumin da ya je ya kai min hatsi gida ban yafe masa ba. Da raina da ƙwarina a taimake ni. Da raina da ƙwarina a taimake ni, ba sai na mutu ba. Mu zama masu adalci, mu zama masu son junanmu, sai a zauna lafiya a ƙasa. Amma mutuƙa kulli yaumin muna ga junanmu sharri shi yake fita daga bakin junanmu, ta ya za a zauna lafiya? Dole annoba ta shigo, dole a ce a killace mutane. Eh, da haka muke ana ciyayya da idan wata buƙata ta taso ma makocinka ya nema. Da 'ya'yan makoci da makoci wani ma ba a gane dan wani gida ne, ya shiga wancan gidan yawa da ƙasa, ya shiga wannan gidan yawa da ƙasa. Kuma in aka tashi yin shayi duka 'ya'yan unguwar za a ɗiba. Yanzu ba kana ɗaukar wani yanzu ɗan wani za ka yi masa shayi, sai a fara cewa a matar gidan ce za ta fara cewa alhaji gazawa mukai, har mun gaza da wannan zai zo ya ɗauki ɗan mai ce zai masa shayi. Ba mu adalci. Yau idan ka ga wani Allah ya rufa masa asiri, Allah ya mar arziki, baka da wani abu da zaka faɗa na alheri sai dai kai masa sharri, ka ce kaza yake kaza ake da shi, kuma ka ce kana son ka ga adalci. Wallahi in muka koma ga Allah ba wani wanda ya isa ya zalunce mu. Mu muke zalunta kanmu da kanmu. Mutum ya kamata a duniya, mutum kullum mutum ya kamata ya rinka yi wa kansa da kansa, kansa da kansa shari'a. Mene yau mai kyau, mene jiya mai mara kyau, sannan me nake ciki mai kyau, me nake ciki mara kyau, sai a zauna lafiya. Mu koma ga Allah kawai.
A yi magana kuma a ɗan ja hankali kan magana hassada. Hassada nan ta tsamari.
Ai na yi maka magana akan hassadan nan.
Hassada ta tsamari.
Ai na yi maka magana yanzu wani haka kawai sai ya rinka jin haushinka, ka wuce yi da kai ya zage ka kuma ya ma sharri. Eh, aya Qur'ani ce guda wallahi. Bismillahir rahmanir rahim. Ka san ni almajiri ne ba malam bane. Wala taqufu ma laysa laka bihi ilm. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana. Karka ce ka ji baka ji ba, karka ce ka sani baka sani ba, karka ce ka gani alhalin ba gani ba. Ko masu rubuce-rubuce a Facebook haka kawai mutum ya kirkiro abu ba a yi shi ba kawai ya rubuta, ko ka kirkiro abu ka yi wa ɗan uwanka sharri. Wallahi ranar gobe alƙiyama sai Allah ya tashe ka ya maka shari'a da wannan. In mutum zai ji, in mutum ya ga dama zai ji, In mutum ya ga dama bai ji ba, shikenan. Salamu alaikum al'umma. Yau kwana na uku ina tafiya a hanya. Iya kuɗin mota abin da na bayar kafin in shigo cikin wannan gari 33,000 na biya. Da zan na dandan na zo na faɗakar da mutane, na wa'azantar da mutane. Gashi gobe nake so in koma ƙauyenmu, ba ni da ko 2,000. In dai har yanzu akwai masu imani a cikin ƙasar nan, har yanzu a haɗa min 10,000. Idan har yanzu akwai masu sauran imani, a haɗa min 5,000. Kai, na sako a haɗa min uku. Na sako a haɗa min biyu. Ku je ku zagaya mu gani.
A Zagaya ko ina mu gani.
A zagaya mu gani. Nawa ce?
Malam, wani ɗan albarka 500.
5, 10 ku sa a hula, 500 ku kawo min. 5, 10 ai ba fiye wata zan sha ba.
Ku fa ba ku gaji ruwa ba fa.
5, 10 a sa a hula mai ɗan kauri kaurin a bani a hannuna.
Idan Allah ya saka ma.
Allah ya biya. Nawa ce?
Ga wani can yana baka.
To Allah ya saka.
Ta taimako jama'a.
To Allah ya saka. Wannan kar ku sa a hular ku. Kar a sa biyar a hula, har yanzu akwai masu sauran imani. Wannan ba ta hula ba ce. 5, 10 ita ce a hula. 5, 10 ita ce a hula. Wannan bawan Allah da ya bani ₦500. Wannan bawan Allah da ya bani ₦500. Allah ya saka masa da alheri. Allah ya biya a mizani. Mutane ne ba su gane mai alheri ba. Wallahi duk abin da kai saboda Allah, sakamakon ka tun a duniya za ka rinka gani. Yanzu wani sai je ya liƙa maka ɗi miliyan 1. Miliyan 1 zai liƙa maka ɗi. Sai a kama gidan biki miliyan 2. Na rantse da Allah a kasa saiwa malami Ƙur'ani izufi 60 na 10,000. Kuma a ce za a zauna lafiya. Ka ga mutum momari kawai ya sai na dubu.
Ko a kanka ko abin da ka haifa, sai abin ya same su. Illa man taba. Kadai sai mutum tuba yayi, Allah in ya ga dama sai ya gafarta masa. Wallahi haramun kake ci. Kuma ka sani ba ka yarda ko kar ka yarda, Allah ya tanaji gidaje guda biyu. Ɗaya dai na azaba ne, alƙawarinsa ya cika shi da maƙiyansa, shine wuta. Ɗaya ko babin da zai cika saboda faɗin rahamarsa, shine na aljanna. Don haka abin da nake gaya maka, ko ka yarda ko kar ka yarda, ni ba aiko na Allah ya yi wurinka ba, ba kuma manzanci ne ko wata nubuwa akai na balantana Allah ya to ka zo kana sha mun taba kana tunanin wani rana zai ɓaci. Ba zai ɓaci ba. In ma sha kiran wai ma ka fura, in ka ji shikenan, in baka ji ba shikenan. Ka zo hannun kana sha mun taba. Allah na tuba, ko salansar gwari ce kai ko salansar jirgin ƙasa ce kai, ina ruwana.
Ci da addini. Rayuwa yau ta rikice, ya ci da addini. Rayuwa yau ta ruɗe, yana ci da addini. Lamarin ai ya canza, zai ci da addini.
Na ce salamu alaikum jama'a. Zan faɗi gaskiya duk ɗacinta.
Komai in ka aika dole ya dawo maka.